Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 22. Aliyu, ina kuma damƙa maka amanar bebi. Don Allah ka kula min da bebi, ina son bebi. Ta shiga raina wallahi, ba don waɗannan azzaluman dangin mahaifin nasu ba. Da babu abin da ya saka ni bebi aure yanzu, saboda akwai tarin ƙuruciya da wauta a tare da ita. Yana da kyau ta samu wayewa a wasu abubuwa na aure waɗanda in dai ba Allah ne baka haƙuri da juriya ba, ba za ka iya da bebi ba. Don Allah ka yi haƙuri da duk abin da za ta yi maka. In na faɗa ne kai mata, in baka ji daɗin abin ba, ka ɗauki mataki ko ka gaya min, wallahi na zo har nan na zane ta. Ta ƙarasa faɗi tana hawaye, sannan ta miƙe zuwa ɗaki ba tare ta tsaya jin me zai ce ba. Kanshi da ke barazanar tarwatse mashi ya dafe na aina. Inda shi ma zai samu damar kukan da zai yi, ko da ya samu salama a cikin zuciyarsa. Yana ganin ita mama kukanta na daɗi ne tunda gidan miji za ta kai ‘yarta. Shi ko kalamin da zai fuskanci mahaifin shi kaɗai yake haɗawa don yadda mama ta bashi tausayi ta kuma kashe masa jiki. Baya jin ko ana muzuru ana shaho zai iya sakar mata ‘yarta. Domin yana tabbas Alhaji babba zai iya cewa ya sake ta. Kaga halin mata ko Malam Aliyu, wai yanzu Aisha ce ɗaya ce ɗaya da ta dace ta rarrashi ‘yarta, amma ita take wannan kuka. Ko faɗa zan da ba ku zo ba, ba ga yadda ta ɗaga hankalinta ba. Gani take kamar za a shanya mata ya ne, amma yanzu kun ga sai da ku zo kuma ɗin za ta hau wani kuka. Oh, Allah ya kyautawa mata. Murmushi Usman ya sanna ya ce, Malam, ka san ɗa da mahaifi sai Allah, musamman bebi a bar son kowa, yarinya tana da shiga zuciyar mutum. Ni ma haka kawai nake jin ta kamar ƙanwata ta jini. Ya faɗa yana kallon Aliyu yanda sun koyar da kai, amma a ran shi yake cewa, ka san haka me yasa baka kwasa ba sun zaka ƙaƙaba wa ita? Amma a zahiri bai ce komai ba, sai kamar ma bai ji me suke faɗi din ba. Lokacin da mama ta shiga ɗaki duk ƴaƴan nata sun yi barci, sai rediyo da ke faman yi. Bebi tana daga saitin sif ta makure waje ɗaya, ta cire da hijab kamar mai jin sanyi. Kallon tausayi da na ban kwana mama ta mata, sannan ta sunkuya tana tashin ta. A hankali tana share hawayen da ke zubo mata, da yake bata fiye magagi ba, carab ta miƙe tana kallon mama. Fita tsakar gida jira ni. Mama ta gaya mata a hankali gudun kar sauran su farka su haɗu su saka mata kuka. Ba musu ta murje idanunta tare da bin umarnin mama. Ita kuma mama ta ɗauko jakar kayan bebi da ta haɗa mata ta biyo bayanta. Tana raɓe a bakin ƙofa ta ji takun mutum a bayanta. Takun mama a bayanta. Da sauri ta fito tsakar gida baki ɗaya, ganin malam a zaune da baki yasa ta ja da baya tare da rusuna tana gaisar da malam ɗin. Sai lokacin ta ce da su waye, gabanta ne ya faɗi. Amma sanin babu angon nata a cikin sai sa ta suma mamakin me ya kawo su da wannan daren. Amma sai ta yi gum da bakinta, sai da mama ta ce mata, baki ga baki ba ne ba bebi? Ya Usman, ina yini? Tana faɗa haka ta ja bakinta ta yi gum, gabanta yana faɗuwa. Shi fa ɗayan baki san shi ba ne ko ba za ki gaisar da shi ba? An wani lafiya? Ta faɗa tana turo baki gaba. Usman ne ya amsa a sake, shi ko gogon takaici ne ya daren masa yana aina zaki ci ubanki ne. Ko Usman, ga amanar bebi nan, ga kuma kayanta. Ke bebi, ga Aliyu nan dan uwan Usman kuma mijinki, ban son shirme da sakarki. Kin ji ko? Ki masa biyayya, banda kazanta, banda rashin kunya. Ragowar bayani zan turo Hassana ko Husaina. Allah ya miki albarka ya sa nan gidan zaman ki ne, amin. Malam ma fata alkhairi mata kana yawa mama sallama ya tafi saboda dare yana yi. Shi ko Usman kayan bebi da mama ta kawo ya ɗauka ya bi malam waje. Mama ko cikin sauri ta yi ɗakin ta saboda ba ta son ganin fitar bebi. Ita ko bebi ganin mama ta yi ɗaki ya sa ta ma ta dawo daga hutun wucin gadi ta tafi, domin komai nata ya tsaya cak. Dama shine angon nata, mutumin da yake mata faɗa yake ƙoƙarin dukanta, mutum mai zafin rai, tunda take bata taɓa ganin mutum mai ɗaure fuska irin shi ba. Ita fa in ta gan shi faɗuwar gaba da tsoro har kusan fitsari suke saka ta. Ta yaya za ta zauna da mutumin da tsayin shi ma kaɗai cika mata waje yake yi? Kuka ne mai ƙarfi ya taho mata cikin firgici, tsoro, zulumi take ƙoƙarin fito da kuka. Sai da ta ji tattausan hannun shi mai ƙamshi a saman bakinta, shi kuma ƙara jikinta rawa da kyarma akan wanda yake yi tun fitowarta. Kafin ta ji dirin tsayuwar shi a bayanta, hannun shi guda ɗaya saka ya riƙo tsakiyar ƙugunta, irin riƙon nan na tsauri ta da juyo da ita saitin shi tana fuskantar sa. Wata azababiyar faɗuwar gaba mai cike da firgici, zulumi, tsoro su ne suka yi mata da mikiya fiye da na dama. Rantsi da ta tana addu'a a cikin ranta. Inda za ka kula lokacin za ka ga kirjinta yana tsalle kamar zai faso ya fito waje saboda tsabar kaɗuwa da ta yi. Kallonta yake sosai ta cikin hasken farin watan da ya haska tsakar gida, ba tare da ya ɗauke idanun shi daga kanta ba, ya ce mata, zo mu wuce. Still hannun shi na riƙe da ƙugun nata yana ci gaba da kallonta, sai yanzu yake ƙara ganin ƙarancin shekarunta sosai. Zuɓuro bakinta ta gaba kamar yadda ta saba yi ma mama shagwaɓa. Duk da yadda take jin tsoron shi, amma bai hana turo baki gaba ba, tana dira kafafunta a ƙasa. Ni ba zan bi ka ba, don Allah ka bar ni da mamanmu. Shh, ya ce mata da bakin shi ta da jan hannunta da ƙarfi ya fitar da ita har zuwa soro. A bakin ƙofar waje ta kuma takurewa tare da tsayawa waje ɗaya alamun ba za ta bi shi ba. Kar ki ɓata min lokaci, wallahi in baki shige mun tafi ba ranki zai ɓaci. Wa ya ce ki zaɓi aure na sha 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 kawai. Hawayen ne ya zubo mata a cike da tsoro, ta bi bayan shi tana ayyana shi kenan ta yi ban kwana da gidansu. Ta yi ban kwana da mamanta da 'yan biyunta. A bakin ƙofar gida ta kifa kanta tana ci gaba da kukan da take.
Gani yayi tafiyar shi ya barta a wajen yasa ta bi shi salo salo kamar wadda kwai fashewa a cikin ta. Tana ayyana Allah sarki Sadiya ko sallama ba su yi ba. Lokacin da ta karasa gaban mota, Usman yana wajen direba ya mata da motar su kawai yake jira. A zuciya ya buɗe motar ya shige ya barta a wajen cikin sakin fuska Usman ya leko da kanshi. Ƙanwata, buɗe gidan bayan mu wuce, kin ji ko da na kuka zan ɗauko mama na ka miki ita har gida. Cike da sauri ta balle murfin ta shiga tana gyara hijabinta don ba ta da zaɓin da ya wuce a kaɗan saboda ta riga ta san kaddara aurenta ce ta zo mata da haka. Duk da ƙarancin shekarunta amma ta san kaddara kuma tana yarda da ita saboda gwajin imanin bayi ce. Cikin nutsuwa ya reverse tare da jan motar ya fita daga cikin layin da ita. Lokacin gari ya yi tsit saboda taran dare ma ta wuce, ga kuma walƙiya da ake sosai, iska mai ƙura tana kaɗa, alamun hadari gab yake da zubar da ruwa kasancewar garin yanayin damuna ne. Tafiyar mintuna 10 daga layin su Bebi zuwa kan titi Usman. Lokacin da motar za ta bar layi sai da Bebi ta kuka har da shishshika. Tana jin missing ɗin anguwarsu har wajen gawayin shahid ta kalla tana share hawayenta. Yanzu kai abin da kai min tsakaninka da Allah kai min adalci kenan? Ali ya faɗa cikin ƙasa da murya wadda ta shaƙe kamar zai yi kuka. Cikin sauri Usman ya kunna rediyon motar saboda baya son Bebi ta ji abin da za su faɗi. Wani rediyon ya da ƙarfi yana tuƙin shi ba tare da ya tanka Aliyun ba. Adalcin kenan kuma bana shakka saboda alkhairi na ƙulla ba sharri ba, sannan kuma da sannu zaka zo min da buhun godiya nan ba da jimawa ba. Cikin kufula ya kuma duban Usman a karo na biyu. Dama haka zaka ce min mana saboda kai ka san baka cikin kes, ta ya zan dubi Abba na ce masa na yi aure bai sani ba? Ta ya zan fuskanci Ami? Don Allah kai a karan kanka kai min adalci kenan, ka riga da ka saka ni a cikin sarƙa wadda ba ta da mabuɗi. Dariya Usman ya yana dukan siyarar motar sannan ya kalli Aliyu wanda yake faman sababi yana jiran shi kai ololuwa ƙarshe a ɓaci, sannan ya ce kar ka damu, mai afkuwa ta riga da ta afku, sai dai mu muku fatan addu'a Allah ya ka ƙazantar ɗaki. Haba ƙanina, ka tambaye ni shawara tare da hanyar warware ta. Ni kuma na ga wannan auren shi kaɗai ne matsala saboda ceton maraici. Kaga fa an suka wata auren nan sun cuce ta kuma kana da kamasho tun da kai ne sila. Yanzu ko da ka aure ta ai magana ta ƙare. Ni na san Abba ya san ciwon haihuwa, ba zai taɓa cewa ka rabu da ita ba. Ko da ya faɗan ma na lokaci ne amma zai wuce, amma duk da haka yanzu za mu so mu kai ta wajen Amma sai mu ji me za ta ce ko. Tun ma kafin Usman ya idda numfashinsa Ali ya kuma cafkan maganar Usman ɗin cikin hargagi da masifar da ke ran shi wanda yake dannewa. Miye ruwanka da ni? Dan na zo maka da shawara, ina ruwanka da haɗa na aure da ita? Ina ruwanka da shiga hurumi na? Wallahi na da na sanin gaya maka halin da nake ciki, kuma wallahi ba da ban kimar wancan dattijan ba wallahi da sai na sake ta sai dai kai ka aure ta. Yayin da yake shiga ba ta ne yake fita ba, ba ƙaramin tsoro haka ya ba Usman ba. Bai taɓa tunanin ƙanin nashi ina da faɗa irin har haka ba. Har suka ƙarasa gida yana masifa kamar zai ari baki. Har da cewa Usman ya cuce shi ya je ya aure masa 'yar cikin shi ko uban me zai ɗauka a jikinta oho. Yarinyar da ko wankan tsarki kila ma bata iya ba. Masifa ta jara babu irin wanda bai yi ba a motar nan ba, wanda har tsoro sai da ya tsirga wa Usman. Inda Allah ma ya taimaka sun kunna rediyo ne, yana tabbacin ko bebin ba za ta ji maganar da suke yi ba. Amma ya san in dai ta ji abin da Alin ke faɗi sai ta fi shi shiga halin tsorata da zulumi. Bai bar Usman ya ƙarasa fakin bai balle murfin mota ya fice a zuciya. Cikin rawar jiki shi ma Usman ɗin ya balle nasa sai ɗin ya bisa, sai da Usman ya haɗa da gudu saboda Ali bai da sauri. Yana ayyana yau na ɗebo ruwan dafa kaina. Hannu saka ya jawo kafaɗin Aliyu wanda har ya kusan kaiwa ƙofar fat ɗin shi. Yadda kala idanu suka sauya launin kala ya matuƙar razana Usman saboda sun yi wani irin girma tare da jam kamar gauta wanda ko ba a faɗa maka ba ka san yana cikin tsananin damuwa da fushi. Sanin kanshi nan Ali na cikin fushi ko Amme ba ta kula shi har sai ya sauka. Don haka cikin sanyin jiki Usman ya saki kafaɗin nasa tare da komawa wajen motar ya rabu da shi har zuwa gobe. Tsaki ya ja da ƙarfi tare da banko gate ɗin shi ya shige ba tare da ko ya juya wajen Usman ɗin ba ma. Yana son ko a iya wannan daren ne ya nuna Usman kuskuren shi na wannan shiga hanci da ƙudundune da ya masa, wanda ba ƙaramin haushi Usman ɗin ya bashi ba. Haka ya ƙarasa cikin fat ɗin shi a zuciye, ko ta kan ɗakin Dija bai bi ba, ya haura ɗakin shi ya faɗa saman gadon shi yana dafe kanshi da ke barazanar tarwatse mashi. Bai shirya haɗa maganar da zai fuskanci Amma ba, yana son dogon tunani da nazari kafin ya ƙaddamar da komi ma. Zumbur ya miƙe zuwa gaban firij ɗin da ke manne cikin ɗakin nashi. Buɗewa ya tare da ɗaukar gorar ruwan faro mai sanyi ya kafa a makoshinsa wanda ya bushe karab babu ko alamun miyo a cikin shi. Sai da ya shanye ta sai da robar, sannan ya ɗauki wata ya shanye ta, sannan ya miƙe yana rangaji kamar ɗan maye. Ya kuma faɗa gadon shi ya shiga duniyar tunanin mafita. Ƙarar buɗe ƙofar shi ita tana da Bibi daga duniyar tunanin da ta faɗa cike da fargaba ta juya tana kallon sai ta cikin glass ɗin mota. Ta ga yadda yake fama sauri kamar wanda kashi ya matse shi. Kusa yadda mutum yake ji idan kashi ya matse shi. Duk izzarsa duk yangarsa matuƙar kashi ya kama shi to sai ya saka gudu. Ko sauri tunanin haka yasa Bebi ta yi masa uzuri tare da mai da kanta ƙasa ba tare da ta ji fitar Usman ɗin ba.
Har sanda Usman ya dawo bata sani ba ma, sai ta ji alamun ya buɗe ɓarinta, sannan ta ɗauko a tsorace tare da zuba masa manyan daradaran idanunta waɗanda in suna halin tsoro suke ƙara farfatowa. Ƙanwata, ta so mu shiga ciki, ta faɗa tare da ɗan matsawa baya domin ya bata guri ta fito. Tattare hijab ɗinta ta tana ayyana karamcin Usman, sannan ta fito waje tana kallon harabar gidan wanda tsoronta ya kuma ninkuwa. In ba idanuwanta ne mata ƙarya ba, ta san dare yayi domin kusan 10 dare. Amma ya aka yi wannan gidan shi yake kamar da rana saboda hasken manyan fitilu? Jibi harabar gida kamar girman anguwarsu. Bai tsaya ɗauko mata kayanta da ya ajiye a cikin boot ba saboda dare yayi. Cikin nutsuwa ya dube ta. Za mu je wajen matata ki kwana kafin gobe mijin ki ɗauke ki. Da fatan babu wata damuwa. Ya kalle ta, girgiza kanta alamun babu. Tana satar kallon tsarin gidan, yadda motoci ke zuba a harabar gidan kamar babu gobe. Lalle waɗannan sun fi ƙarfinta. To ƙanwata, mu je ciki ko? Ya faɗa yana wucewa gaba cikin nutsuwa. Ta bayan shi tana ɗan haɗa da tuntuɓe. Ba taɓa ganin girman gida da kyawu da tsari kamar wannan ba. Ai ko baby baki ga komai ba, gida Alhaji Mai Atamfa ai ba baya ba ne ba. Wai dan ma iya harabar gidan kike ne kike faɗar haka? Gaban gate ɗin shi na fat ɗin shi ya dakata yana buɗewa, sai da ya tura gate ɗin sannan ya juyo dube ta. Bismillah, mu shiga ko? Ya faɗa yana shiga ciki, ita ma ta bi bayansa. Tun daga ƙofar fat ɗin Usman ta so ganin wasu irin fulawoyi masu fusgar hankali tare da wasu irin fitilu masu haske. Gaban wata irin ƙofa mai kyawu ya tsaya tare da danna wani abu. Nan da nan ƙofar ta buɗe, ya danna kanshi ciki. Ita ma ta bi bayansa. Su matsayaci saboda jin ta cikin wani irin ni'ima sassanya mai kamshi, kafafunta suka nutse a ciki. Cikin lallausan kafet ɗin falon tana kallon tsarin yadda aka haɗe falon da wasu irin zafafan kujeru, ga wata katuwar TV tana aikin ta. Faɗin tsarin haɗuwar falon ɓata baki ne, amma dai ya tsara shi cikin ilimi tare da wayewa da kuma kyawu. Mu je mana, ta ji muryar shi. Firgi ta ɗago da tana kallon sa, sannan ta bayan shi cikin falon suka shiga. Ya ce mata zauna, yana zuwa minti 2. Wata kwana ta ga ya nufa tare da buɗe ƙofa ya shige ciki. Lokacin ta mayar da ajiyar zuciya ta ci gaba da ba idanunta haƙƙinsu. Oh, lallai gobe in sasana suka zo akwai labari. Dama da irin waɗannan gidajen a duniya, ita fa in ba a TV ba ta gidan iya ba, ba ta ganin irin waɗannan faluka. Tsuru ta wa TV duk tsoro ya cika ta, gan take kamar mutanen ciki za su fito waje su fito saboda tsabar girman su. Shi ko Usman bedroom ɗin zai ya shiga, har ta soma barci ta so ta tare da shi mace ta fito falo akwai baƙuwa Aliyu. Amma gobe za ta koma wajen Ami, yau ma dai dan dare yayi ne. Da har za ta fara mita, amma jin ya ambaci Aliyu ya sa ta san abin ba na wasa ba ne ba. Sai ta yi zaton ko abokiyar cinikin shi ce ta daidai shi ne ya haɗo ta da Usman ɗin, tunda ta san shi ba san jama'a ya cika yi ba. Ajiyar zuciya ta mai tare da saukowa daga saman gadon ta ɗauko hijab ta bi bayansa. Amma shi me yasa ba zai kai ta faɗin shi ba sai mu namu? Faɗa tana kallon mijin nata. Kin gaba na ta wannan magana inda Aliyu ya ɗauka ni da Aliyu duka ɗaya ne, in kuma ba za ki bata a ɗaki ba ne ba sai mu gani. Ni ban ce ba, mu je, kar ka ɗaga murya da tsohon daren nan, ka je ka gaya masa ya ƙara girman hararata fiye da ta da. Kunshi dariya Usman ya sanin zai daman ba shiri suka cika yi da Aliyu ba, duk da kasancewar ta ƴar ƙanin Ammi ce uwa ɗaya uba ɗaya, amma san ba sa shiri domin Ali ya ce zai ta cika tsiwa da yawa. A suka ƙarasa falon Bibi tana ta kallon ta saboda dama ita ba ta da baƙunta. Sallama zai ta cikin nutsuwa tana dafe ta tsatsan cikin ta da ya tsufa. Cikin sauri Bibi ta ɗauko kanta tana ƙarewa matar gaban ta kallo wadda bata fi sa'ar su Hassana ba. Sai dai ta fi ƴan biyu jiki da kalar hutu. Fara ce tar kuma babu laifi tana da kyawunta. Amsa mata sallamar ta ita ma tana zamuwa daga saman kujera tare da cewa ina yini? Cikin sakin fuskar ta ɗan sunkuyo ta riƙo hannun Bebi. Lafiya ƙalau ƙanwata, zo na nuna miki bedroom ɗinki da zaki kwana, dare yayi. Ta faɗa mata cikin kulawa. To sai da safe Aliyu zai shigo gobe insha Allah. Usman ya faɗa mata yana juya ya bar wajen. Amsa mata ta da to, sannan ta bizi wadda hannunta ke riƙe da na bebin. Wata kwanar suka nufa gaban wata ƙofar da ɗaki zai ta tsaya ta buɗe, sannan suka shiga cikin shi. Babu laifi yana da kyan tsari da gado da madubi da kuma wata ƙofa. Sakin hannunta zai ta tana yaban kyan bebi tare da kallon ƙanƙantar yarinya. Ga ɗakin nan, ga gado nan da toilet, bara na kawo miki abinci. A'a, na ƙoshi, na gode, ta faɗa muryar tana rawa. Juyowa zai ta tare da yin jim alamun bata ji daɗi ba, amma sai ta ce to babu matsala, ai da safe kina nan kya ci sai da safe ko? Ta ce na gode, ta faɗa tana zama gefen gadon har zai ta fice daga cikin ɗakin. Da baya ta ja ta zauna a gefen gadon tana dafe saitin kanta. Wani irin saitaccen tsoro ne yake ratsa lahiyar jikinta. Sai take a rayuwarta bata taɓa jin makamancin tsoro kamar na wannan da take cikin kaɗaici haka ba. Ta taso tare da mahaifiyarta da 'yan uwanta tunda suke ba su taɓa raba kwanci ba. A iya wayanta ko unguwar kwana mama bata zuwa, kullum suna tare, haka zalika su ma ba ta barin su yi nisa a unguwar da za su kwana. Ina ma suke zuwa bayan dangin mahaifinsu sun juya musu baya duk da irin yawan su kuwa. Dangin mama kuma kalilan ne waɗanda suke zaune a nan unguwar ƴan kusan, su ma kuma ba wai shine da su ba. Wani dalilin ne yasa haɗuwar ma take wahala, amma duk da haka mama takan saka su a gaba da sallah ta kai su su ga danginta.
Duk da bata da uwa bata da uba, kuma iyayenta ita ɗaya suka haifa, sai dai akwai 'ya'yan 'yan uwanta, wannan yasa take ziyartar su lokaci zuwa lokaci. Ba tare ta gigin bi ta cikin dangin ba tare ta gigin bi ta cikin gida ba, ma'ana gidan su kawu Tasu, wanda in ba za ta manta ba kwanakin baya da babar su kawu Tasu ta rasu, da mama ta je gaisuwa da ɓacin rai ta dashi yasa ma yanzu da ta ji ɗayar tana ciwon ɓarin jiki ko da wasa bata je dubiyar ta ba. Yau ga ta a katon gida, katon ɗaki wanda ya cika da kayan alatun more rayuwa, amma babu kowa na ta tsananin kaɗaici tare da tsoro da zulumi. Kewar 'yan gidansu ita ta kuma kama ta. Zamiya ce da kan gadon ta zauna a ƙasan ta sanyi su na ratsa ta. Hawaye ne masu zafi da raɗaɗi suke sauka daga kuncinta. Babu tunanin da take yi face na ahalinta, yanzu ta san 'yan biyu suna can tare da mama suna baccin su. Ita ko tsananin kaɗaici ya dame ta. Sam tunanin Aliyu ko wani share da bai dame ta ba saboda bata da wannan hangen a ranta. Auren ma bata kawo shi a wannan lokacin ba, amma cikin hukuncin Ubangiji sai gashi ya zo mata. Ita fa abin da ke damunta ɗaya ne, tsananin kewar gida tare da tsoro. Wannan wani irin mugun fitsari ne kama ta, amma yau take jin tsoron ɗakin yana ta nufar bathroom ɗin. Ta yi fitsarin domin ta yi fitsarin, duk da ta gan shi a cikin ɗakin, amma ba ta tunanin za ta iya tashi daga inda take. A haka bacci ɓarawo ya sace ta ba tare da ta hau saman gadon ba, bare kuma ta samu zarafin fitsarin ko wani abu. Cikin tunani zai ta ƙarasa cikin ɗaki, zama ta a bakin gado tana jiran Usman wanda ke cikin bathroom yana wanka. Mintuna kusan 10 ya ɗiba kafin ya fito yana tsane jikin shi. Sai ta bari ya kammala komai cikin tsanaki sannan ta dube shi a yayin da yake zama a gefenta. Yaya, ni dai ina da magana da kai, fatan zaka bani amsa mai kyau. Murgina ya saman fillo da ke gefenta sannan ya dube ta. Ina jinki, amma son samu ki bar ni, wala bacci ne a kaina. Murmushi ta tare da shafo saman kan shi da hannunta. Yaya, dole da gaske wancan ba uwar Aliyu ce? Na ga san bata wayewar business ba. Bari a ce abokiyar kasuwancinsa ce. Please, don girman Allah kai min bayanin da zan gamsu. Ta faɗa cikin kwantar da murya. Jawo ta zuwa saman ruwan cikinsa. Yes my zee, baƙuwar Aliyu ce da gaske, amma wannan baƙuwar ba ta tafiya bace ba, ta zama ce domin tuni ya aure ta. Zumbur zai ta miƙe tare da furta. What? Kana nufin wacce yarinyar mata Aliyu ce da gaske? Da kallon mamaki Usman ya bi ta sannan ya ce, eh mana, matar ce ta sunna, ko kina mamaki ne? Ya faɗa yana jawo ta zuwa jikin shi tare da kai hannun shi saman ruwan cikinta. Haba yaya. Yaya zaki saka da asarar baby na kina wannan miƙewa haka? Ai sai ki taro min aiki ko? Za mu yi tare da kallon shi. Ta yaya ya aure ta bayan ya san zuri'an mu ba a auren bare? Gaskiya abin da mamaki. A ce kwanan shi 4 da aure ya je aure wata daban wadda bana tunanin su amma suna da masaniya akan auren. Haɗe ran shi ta kamar ba Usman ba sannan ya miƙe zauna yana kallon ta. Zee, tuhumar auren sunna kike koko wata manufa ce a ranki? Ina ruwanki da auren sa? Faɗa na tsare gidan sama da ta ƙasa. Babu ruwana da auren shi, amma maganar da ka faɗi ce bata da tushe balle makama. In Ali bai aure wata ya kawo ba, kai zaka iya aure wata ka kawo min nan ba tare da na sani ba, tunda halinku na maza babu wanda bai fita ba. Dariya zai ta basa, daman wannan zargin nata ne yasa yayi wannan miƙewar zumbur. Yasa ta yi wannan miƙewar zumbur, lalle mata sai a bar su, amma sai ya bar sa, sai ya ba su da kawai tare da kallon ta. Kin san dai magana irin haka ba ta taɓa haɗa da ke ba ko? Why not zaki nemi musanta magana ta, alhalin kuma na san yes daga sai nake miki. Zama ta kuma gefen sa ta tana kallon sa. Da gaske kake don Allah? In har kai ka auro ta, don Allah ka gaya min, don na san Aliyu ba zai zauna da wacce yarinya ba saboda sanin san girman shi. Duk da tana da kyawu, amma dai wallahi ina tattama yadda aka yi auren nan. Riƙo hannunta tare da bata hankalin shi baki ɗaya. Zai nemi mata yadda aka yi auren ba tare da ya ɓoye mata komai ba, ta haɗuwar su da su bebi sai da ya faɗa mata. Sannan ya zuba mata idanu yana kallon reaction ɗinta. Jikinta ya matuƙar yin sanyi, cikin sanyin jiki ta dube sa. To amma fa abin da ban tsoro, saboda akwai rikici a gaba wala, don kuwa idan har Alhaji ya ji akwai case. Duk da haka bana goyon bayan ya saki marainiyar Allah nan. Wallahi har na ji ta kwanta min a rai. Dariya ya saki yana cewa, da har an hau kishi ko, amma da aka ji ba mata ta bace ba an saki. An saki ko? Ni zo mu kwanta ma mazanta gobe, shi ma mai amarya baccin sa yake, saboda haka komai ta fanjama fanjan gobe ayi ta kare, don wallahi kafar shi kafarta. Dan ba auren jingina zai yi ba. Ranta wasu ta bayan mijin nata suka kwanta suna barwa gobe komi idan Allah ya kai. Wannan kenan. To Ali ya jima yana tunanin mafita akan wannan cakuɗaɗɗen lamarin da ya kunno mishi. Ɗago ƙwayar idanun shi ya zube su akan agogon bango da ke manne a bangon ɗakin nashi. Ganin kusan 12 na dare ya sa shi miƙewa. A santa ɗakin ya tsaya tare da tuɓe jallabiyar jikin shi ya rage daga shi sai singlet tare da wandon jeans ɗin da ya saka daga cikin jallabiyar. Shafa kwantacciyar sumar da ke saman ƙirjin sai tare da shafo shafaffen cikinsa wanda ya wani irin shafewa kamar ba a taɓa saka masa lomar abinci ba. Yana ƙoƙarin nufar ƙofar bathroom ɗin shi ya ji alamu ana murɗa handle ɗin ƙofar room ɗin nashi. Sai ta tsaya tare da ɗora hannunsa bisa ƙirjinsa yana zuba ƙofar idanu. Cikin siririyar murya ta wadda ta ƙaro mata yanga da gwali take rangaɗa sallama cikin ɗakin. Can cikin makoshinsa yake amsa sallamar, amma ƙasar ran shi mamaki ne fal.
Bayyana ta cikin ɗakin nan shi yafi ba sa mamaki, musamman yadda ta shiga jikinta mai tsananin fisgar hankali da tunanin mutum mai lafiya. Gaban shi tsaya ta yi raro da ƙwayar idanunta kamar wadda za ta yi kuka, kafin cikin shagwaɓa ta soma magana. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.